Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Riƙo Silar Hawaye na wallafar Sadiya Muhammad Lima. Yayi Samira ganin babu sarki sai Allah ya sa ta sauke kanta tana neman shiri da Maimuna. Fafar Maimuna ta murje idanuwanta, ba ta buƙatar wata mu'amala da ita. Domin san ba ta yarda da ita ba, ta san halin 'yar uwarta muguwa ce ta bugawa a jarida. Abin duniya duk ya yi wa yayi Samira zafi. Domin ita ce dai ta ci gaba da girki, yaranta na aikin gida, iyakar Maimuna kawai ta ci ta kwanta ta yi bacci. Idan ka ganta sai ka yi mamakin yadda jikinta ya murje, sai sheƙi take yi gwanin ban sha'awa. Isu ya samu matsala a wurin aikinsa domin an sauke shi daga kujerarsa. An riƙe albashinsa domin bashi ya masa yawa da haƙƙin mutane da yake ci. Ko da ya matsa da magiya sai aka ce an kore shi daga ma'aikatar ma gaba ɗaya. Dawar Iso gida cikin tashin hankali ya sa yayi Samira ta ji kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Yana shiga ɗakin su ta zo ta yi laɓe a jikin ƙofa. Gefen katifa ya nema ya zauna, gimbiyar na kwance abinta ta dube shi ta ce, "Lafiya dai Isuhu?" Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Lafiyar kenan Maimuna, na samu matsala a wurin aiki na, yanzu haka ma an rage min matsayi, da na matsa da magiya sai suka ce za su sallame ni." Tsaki ta ja ta ce, "Yosai me aikin gwamnati har wani abin dogaro ne? ‘Yan uwanka kasuwanci suke yi suka zama hamshakan masu kuɗi har da gida da abin hawa. Amma kai kana liƙe a ƙarƙashin Yahudawa suna cin amanarka. Ka kashe lokaci kana bautata musu, tsabar zalunci kuma ɗauki ‘yan kuɗaɗen da basu taka kara sun karya ba a baka a matsayin wai haƙƙinka. Kai malam, idan zaka nemi kasuwanci ka fara ka yi, idan kuma bautar zaka ci gaba da yi ga ka ga hanya nan. Ni abin da na sani ba zan iya zama cikin talauci da tsananin rashi ba." Shiru yayi hankalinsa na kanta kamar wani ɗan cikinta. Ya ce, "Amma dai kin san babu abin da na tsana irin kasuwanci ko? Idan ma na amince zan yi, to ta ina zan fara tun da bani da jari?" Tsaki ta ja ta ce, "Oho maka." Gyara kwanciyar ta kawai ta yi. Ganin zaman ba zai fushe shi ba, ya nufi kasuwa wurin yan uwansa. Shagon yayin Nasir ya fara isa, ana ta hada hadar cinikayya, ya kutsa kai har inda yayan nasu yake. "Barka da kasuwa yaya, ya aka ji da jama'a?" Kallon mamaki ya bi shi da shi domin raban shi da zuwa kasuwa kusan watanni 4 kenan. Tun lokacin da suka zo da su mami lema masa alfarma, ya ce, "Alhamdulillah, ya aka yi ne Isuhu?" Kuka ya fashe da shi kamar wani yaron goye, ya ce, "Yaya, ka taimaki rayuwata, ina cikin mawuyacin hali. Na samu matsala a wurin aiki na saboda bashi da na yi ta ci, yanzu haka an sauke ni a matsayina." Tausayinsa ne ya shige shi sosai, amma suna son ya gane kuskurensa. Ya ce, "Allah ya tsare gaba, ni yanzu me zan yi maka? Kawai ka ci gaba da haƙuri kuma ka gyara halayenka, sannan ka riƙe aikinka da gaskiya, kowa haƙuri yake yi ai." "Yaya, dama Maimuna ta ce in aje aikin nawa in fara kasuwanci, shine na ce ko za ka bani wasu kuɗaɗe masu kauri in buɗe nawa shagon." Sakin baki yayi yana yi wa Iso kallon mara hankali, ya ce, "Kuɗi masu kauri, kai da wa? Allah dai ya kiyaye. Inda shagon nan yana magana ai da ya shaide ni. Ai nan na baka shawara. Aikin gwamnati bai isa ba, ka riƙa fitowa kana kama min har ka gano kan abu, sai a buɗe maka naka shagon. Yanda muka yi da Ibrahima, amma fafar ka ce kafi ƙarfin zaman shago sai ofis. Kawai ka yi haƙuri, idan kuma za ka fara kasuwancin da naka kuɗaɗen ne to Allah ya sanya albarka. Ni zan koma bakin aiki na, kaga jama'a na jira na." Yana kammala magana ya koma inda ake cinikayya. Gajiya da zama Isuhu yayi sai ya bar shagon zuwa shagon yayi Ibrahima. Nan ɗin ma fatattakarsa yayi, haka ya fito kamar wani maraya ya rasa inda zai sa kansa ya samu sauƙi. Kwana biyun da su Inna suka yi a Kaduna ba ƙaramin daɗi suke ji ba, domin kulawa ta kowane ɓangare sai hamdala. Ana nan nan da su, ita dai Inna hankalinta na kan yaranta da ta baro a gida. Matsawa baba ta yi su koma ko za a samu a gyara masa kafar. Mai gyaran da Hajiya Azumi ta ɗauko ya ce idan aka gyara daga nan aikin ba zai yi kyau ba saboda bin hanya, gwara idan sun isa gida ya huta cikin nutsuwa sai a yi aikin. Ana yi gobe za su koma, Hajiya Azumi ta kawo Inna kayan sakawa masu kyau da tsada sun kai kala 5. Domin ko tsarin ɗinkin kasan ba na wasa ba ne. Sai kuɗi da ta ba su ₦5,000 a ƙara wurin gyaran ƙafar. Hajiya ta Sallah kuwa kayan abinci masu dama da na sakawa sabbi, sai kuɗin mota 10,000 ta basu, sannan ta sanar da su mamman driver zai kai su har gida idan Allah ya kai mu gobe.
Sai da baba ya zub da hawayen farin ciki, inna ma ƙarfin hali kawai ta yi domin ta ga soyayya wurin dangin mijinta wanda bata taɓa ganin irin haka ba tun da ta aure shi. Hajiya Azumi ta janyo inna gefe ta ce, dama cewa na yi kada ki manta da alƙawarinmu na bani yar wurin Ramatu. Murmushi inna ta yi domin ita kam a duniya anya akwai abin da bayan Allah nan za su nema a wurinta ta hana su kuwa? Sai dai idan abin zai saba wa addini ne. Ta ce kada ki damu Hajiya, insha Allahu da mun koma idan hankali ya kwanta an nutsu za a yi shirye-shiryen zuwanta. Godiya sosai ta yi mata sannan suka yi sallama. Kwanan daɗi inna ta yi a ranar saboda ta matsu ta ga 'ya'yanta. Washe gari da wuri suka shirya, Mamman ya ja mota suka bar garin Kaduna. Ramatu dai na ta kula da ƙannanta, abin ya zame mata biyu. Zainabu ta liƙe mata tun bayan tafiyar su inna, ba ta yarda ta je gurin kowa. Duk aikin da Ramatu za ta yi tana nan biye da ita. Idan ban ɗaki za ta shiga da kuka za a riƙe mata ita har sai ta gama abin da take yi. Haka ma gidan Aisha, wani lokacin sai ta goya ta kafin ta samu ta yi aikace-aikacenta. Kasancewar babu hanyar da za su yi magana da su inna tun tafiyar su, ya sa hankalin Ramatu a tashe saboda jikin baba, gashi ba su sanar da ranar dawowarsu ba. Ranar ta tashi da matsananciyar ciwon mara kamar yadda ya saba yi mata a kowane wata. Idan ta yi wannan watan shikenan cikar iddatar jini uku. Bata iya aikata komai a gidan ba. Allah ya sa sa Ahmadu sun yi hutun farkon zango suna gida, kuma Allah ya sa duk aikin gida babu abin da inna bata koya musu ba. Zara'u ta yi share-share da wanke-wanke, Ahmadu ya sarrafa musu abin da ya sawwaka, tunda ba kuɗi aka bar musu ba bare abinci. Dabara ce kawai irin nata take ƙoƙarin yi musu kullum. Idan an ci na safe tana tunanin yadda za a ci na rana. Saukin sama Aisha na yin girki da su duk da ba isar su yake yi ba. Sai dai ita ta haƙura ta bar musu su ci. Yau ɗin ma bata iya shiga wurin Aishar ba saboda a kwance take, ciwon mara kamar zai kashe ta. Kuka sosai Zainabu ke yi, jikinta ya ɗauki zafi raɗau, tana kwance a saman bayan Ramatu. Ahmadu ne ya iso wurin ya ce, yaya, na gama ɗan waken amma babu yaji. Ɗan murƙusawa ta ce, Ahmadu ku ci da gishiri haka nan, ka san babu komai a gidan nan. Sai sauran garin dawan nan na tuwo da kai ɗan wake. Hannu ya mika zai ɗauki Zainabu ta maƙe kafaɗa. Ya ce to yaya bari a zubo miki. A'a Ahmadu ku ci kawai, ba zan iya cin komai ba. Ka zubo wa Zainabu kaɗan, idan kun gama ci Zara'u ta shiga gidan Anta Aisha ta sanar da ita ba zan iya shigowa ba, bana jin daɗin jikina. Kai ya gyaɗa sannan ya tafi. Zainabu ma ƙin cin abincin ta yi tana ta aikin kuka wanda ke ratsa zuciyar Ramatu, dama ta tsani kukan yaro. Mintuna 5 bayan nan sai ta ji sallamar Aisha wacce ke jan dogon cikin ta haihuwa yau ko gobe. Wuri ta samu ta zauna da ƙyar tana cije leɓe. Sannu Ramatu, me ke damunki? Na ga Zainabu ma na ta kuka. Murmushin ƙarfin hali ta ce, wallahi ciwon mara ne, dama duk wata haka yake yi min. Ita Zainabu ban san damuwarta ba, haka dai yau ta tashi tana ta famar rigima. Hannu ta kai wuyan Zainabu ta ji zafiyar ɗau, ta ce sannu kin ji, Allah ya baki lafiya, kin sha magani kuwa? Kai ta girgiza. Wani iri kike sha a nemo miki? Ita ma Zainabun ko na zazzaɓi sai a siyo mata. Tunowa ta yi da kalar wanda Isuhu ya bata lokacin tana gidansa. Idan ta sha tana samun bacci shikenan, idan ta tashi ciwon ya bari. Bayanin yanayin maganin ta yi mata. Na gane irinsa, dama yana gida bai fita ba saboda nima jikin sai a hankali. Kin san na sanar da ke asibiti sun ce lokacin haihuwa ya tsaya, amma har yanzu shiru sai ciwon mara kawai, baya da kuma nauyin kafafu. Tausayin Aisha ta ji ta ce Allah ya raba lafiya. Ficewa ta yi daga gidan da ƙyar ta koma gidanta. An jima da fitarta sai ga ta nan ta dawo da leda ɗauke da magunguna ta zauna ta ce, ga naki nan kala biyu ne, na Zainabu duk na ruwa ne, ga su nan kala uku an samu. Zaune Ramatu ta tashi ta ce Allah ya biya ki da gidan aljanna, yanda kike kulawa da mu Allah ya kula da ke haka. Mun gode sosai. Zara'u kawo min ruwa. Zara'u na kawo ruwan Ahmadu ya ce yaya kin manta fa baki ci komai ba. Na sani Ahmadu ba zan iya ci ba ne. Aisha ta maido dubanta gurin Ramatu ta ce ai kuwa dai ba zai yiwu ki sha magani babu abinci a cikin ki ba. Ya tsina fuska ta ce ai ba zan iya tauna abincin ba ne. Inda da akwai kunu zan fi son sa. Haka nan ita ma Zainabun na san za ta sha, ina da kunu kuwa, amma komawa gidan in dawo ne aiki wurina. Yanzu dai za mu tafi da Zara'u ta dawo da shi, in ya so an jima zan sake shigowa. Godiya sosai Ramatu ta yi mata. Jim kaɗan sai Zara'u ta dawo da jog da wani kwano mai murfi. Koko ne wanda aka zuba wa madara na gari da siga a cike. Kwanon kuwa soyayyar doya da ƙwai ne. Murna wurin Zara'u ba a magana. Murmushi ta yi ta ɗibar musu nasu, sannan ta matsa da sauran ita da Zainabu.
Nan fa Zainabu ta hauci kamar wacce ta kwana da yunwa. Hankali kwance suka gama ci, magunguna ta bawa Zainabu, sannan ta saka Zara'u ta yi mata wanka, tana kuka tana komai. Ana gama shafa mata mai ta yi bacci, ita ma magungunan ta sha, nan bacci ya ɗauke ta. Bacci sosai ta yi har bata san isowar su baba ba. Sai hayaniya da shigo da kaya ne ya tashe ta, murna da farin cikin ganin su ba a magana. Babbar damuwar ta ganin yanayin kafar baba da babu wani canji ko ci gaba. Domin Allah ya sani ta yi tunanin da kafafuwansa zai dawo gida. Kunya ce ta kama ta domin ba su girka komai a gidan ba, ga bako Mamman direba da aka zo da shi. Jan Ahmad ɗaki inna ta yi ta kwanto kuɗi a haɓar zaninta ta bashi, ta ce fura da nono za ka samo mana, ka yi sauri a nan bakin hanya kaji. Ka ga mun biyo hanya akwai yunwa da gajiya. Kallon Ramatu ta ce lafiya kike ta bacci haka nan da yamma? Bana jin daɗin jikina ne, na sha magani bacci ya ɗauke ni. Jikin da sauƙi ko? Kai ta gyaɗa mata, na samu sauƙi, har Zainabu ma sai da aka samo mata magunguna. Aisha tana ta kulawa da mu sosai inna. Allah ya saka mata da alkhairi. Yanzu ki tashi a ɗora girki ko? Murmushi tai ta ce inna, kwana biyun nan da kuka yi kin ga yadda kika koma kuwa? Naga har tsarabar kayan abinci muka samu. Ita ma murmushi ta yi mata ta ce ai mun gode wa Allah. ‘Yan uwan babanku mutanen arziki ne, sun kula da mu sosai har da tsarabar kaya da kuɗi. Allah ya biya su, me za a girka? Ki duba kayan, duk abin da ya fi miki sauƙi sai ki yi mana. Tashi ta yi zuwa ɗakin baccin su inda ake aje kayan abincin, dubawa ta yi akwai shinkafa, taliya, wake, shinkafar tuwo, magi da kuma mai. Nan take ta hura wuta ta ɗora dahuwar shinkafa domin shine abin da suka daɗe ba su ci ba. Ahmad ya dawo da canji, ta bawa Zara'u aka samo attaru da albasa da tattasai. Inna da kanta ta dama musu furar saboda Mamman ya nufi masallaci. Kafin ya dawo an shimfiɗa masa tabarma a ɗakin baba an aje masa fura. Sosai ya sha yayi hamdala suka ci gaba da hira da baba. An ɓata lokaci sosai gurin girkin saboda itacen sun yi sanyi ba sa kamawa. Kwanan Samira sabo inna ta fitar aka sanya wa Mamman abincinsa, miya daban ma a cikin ƙaramin kwano. Cikin farin ciki yaran suke ganin shinkafar da aka dafa da jijjige. Inna ta yi ta ba su labarin irin kyautatawar su Hajiya ta sallah a gare su, amma bata kawo maganar komawar Ramatu wurin Hajiya Azumi ba. Washe gari tun da wuri Mamman direba ya kama hanya domin ya isa da wuri. Ramatu ta kammala ayyukan da ya kamata, ta mishi kuɗin cefane wurin inna ta nufi kasuwar kayan miya. Ta yi sayayyar danginsu attaruhu, albasa, tumatir, tattasai da kuma alayyahu. Tana dawowa inna ke sanar da ita mijin Aisha ya shigo. Waya asibiti Aisha ta kwana, cikin dare naƙuda ya taso mata har yanzu bata haihu ba. Tausayin Aishar ne ya kama Ramatu domin idan suna hira tana yawan sanar da ita tsoron haihuwa take ji saboda an faɗa mata akwai ciwo. Ganin yadda jikin Ramatu ya yi sanyi inna ta ce, addu'a za mu taya ta da shi Allah ya sauke ta lafiya. Misalin ƙarfe 10 na safe mai gyaran karayan da aka kira na gargajiya ya iso. Wani shirgegen mutum ne da yaransa guda biyu, yana ganin kafar ya yi murmushi sannan ya dubi inna ya ce, shegiya doguwa ce ta shige kafar da alama taka mata yara yayi, amma zan yi maganinta. Yaran shi yasa suka daddafe baba da kyau sannan ya haye saman kafar ciwon ya zauna, ya buɗe wani roba mai murfi ya ɗebo wani mai ya shiga shafawa kafar a hankali har ya shiga murzawa da ƙarfi sosai. Nishi sosai baba ke saki saboda azaba, idanunsa ya rintse yana ambaton Allah a cikin zuciyarsa. Sai da mutumin nan ya gama sukuwa akan kafar sannan ya murɗe shi da ƙarfin tsiya. Sai da kafar ta yi ƙara daidai lokacin da baba ya saki fitsari a zaune jikinsa ya saki alamar babu numfashi. Mutumin nan bai damu da halin da baba ke ciki ba, ya ci gaba da aikinsa har sai da kafar ta miƙe, ƙashin ya koma mahallinsa, sannan aka saka kara guda uku aka maida ya ɗaure da bandeji. Yayyafa wa baba ruwa aka yi ya sauke ajiyar zuciya idanunsa a limshe saboda wani azababben ciwon kai da ya rufe shi lokaci ɗaya. Fita daga ɗakin suka yi, inna da Ramatu na zaune a tsakar gida sun yi cirko-cirko. Kowacce da abin da take sakawa a zuciyarta. Wasu magunguna ya fitar ya ce, wannan kitson zaki ne, za a dinga shafawa a wurin bayan sallah. Wannan kuma haɗin jan muski ne, baƙin muski da turaren juda. Shi idan zai kwanta za a dinga shafe kafar da dukkan jikinsa da shi. A nemo garin kusdil Hindu Bahari sai a jiƙa da ruwan Zamzam, idan babu a yi da na sama ko kuma dukkan ruwan da ya samu. Da ɗan kauri za a kwaɓa kaɗan ana shafawa ƙafar, wanda aka jiƙa kuma ya dinga sha sau biyu a rana. A nemo tafarnuwa mai yawa za a ɓare ta a dake ta sosai sannan a zuba a cikin lita 2 na zuma wanda ba shi da haɗi ya dinga sha sau 3 a rana. Insha Allahu za a dace, sannan dukkan wani tsohon sanyi da ke jikinsa zai fita domin akwai sanyi sosai a jikinsa. Sannan yanzu dole ya daina cin nama kowane iri ne da dangin maiƙo har na sati 2.
Zan dawo na duba kafar bayan sati 2. Idan an dace shi kenan, mun gode wa Allah. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Nawa ne kuɗin aikin? Gaskiya ka'idar aikin 5,000 ne har maganin. Haɓar zani inna ta kwance ta fiddo kuɗin ta bashi. Mun gode, Allah ya sa a dace. Murmushi yayi ce nike da godiya. Bayan sun tafi, Ramatu ta taimaka wa inna suka gyara inda baba ya bata. Aka fidda katifar dan ta sha rana. Kunu mai zafi inna ta dama masa ya samu ya sha sai bacci. Karfe 2 na rana aka sanar da su haihuwar Aisha, ta samu ɗanta namiji. Har an sallame ta daga asibiti, tana gidan 'yan uwan mijinta a cikin gari. Zuwa la'asar Ramatu ta shirya ta tafi wurin barka. Yaro mai kyawu da shi tubarkalla, ta zauna mata har dab da magariba. Sannan ta dawo gida, kuma lokacin inna har ta gama abincin dare. Baba na samun kulawa sosai, a hankali kafar ke haɗewa. Wani abin ikon Allah, wai Hajiya Babba tun da ya dawo bata zo ta duba shi ba. Ranar bikin sunan Aisha ya zagayo, yaro ya ci sunan baban mijinta. Shagali an yi shi sosai da sosai. A ranar ma Ramatu ta je saboda inna na kulawa da baba. Abinci kala-kala Ramatu ta dawo musu da shi gida. Ranar ba su yi girki ba saboda abincin yayi yawa. Ranar wata Laraba 1 ga watan 1 shekara ta 2006 yayi daidai da kammala iddar Ramatu. Haka kawai ranar ta yi ta kuka kamar ranta zai fita. Inna ta zaunar da ita tana rarrashinta. Ramatu, ki ji tsoron Allah, ki rungumi kaddarar ta afka miki. Rayuwa duka jarrabawa ce, kuma ban ga abin kuka a nan ba. Wata dama ce Ubangiji ya baki na sake zaɓen abokin rayuwa da kanki. Babu wanda ya isa ya miki dole. Tsakaninmu da ke fatan alkhairi ne kawai. Wataƙila dama ce Ubangiji ya baki na ci gaba da karatunki ba mu sani ba. Goge hawaye ta yi ta ce, Inna, ni dai ku taimaka min in ci gaba da karatun don Allah, kada in fara a yi min maganar aure. Sannan yanzu ma ba za a ɗauke ni ba saboda an kammala zango na farko, dole sai na jira nan da watanni 6 idan za a shiga sabon aji sai in fara daga aji 4. Yanzu dai ki koma Islamiyya ko da ta dare ce, tunda akwai kuɗi a wurina sai a nemi sana'a wanda za ki dinga yi a cikin gida, ana zuwa ana saya, muna samun na lalurar yau da kullum. Yau wa'innarmu dama abin da nake tunani kenan, ko da waina ce. A'a Mamatu, ban aminta da sana'ar wuta ba. Kin san kuna da gadon ciwon sanyi da ciwon daji, ki nemo ta sana'ar kawai. Dan jim tai ta ce to inna, tunda na iya kitso shi zan fara ko? Hakan ma yayi, Allah ya sanya albarka. Zara'u ta yi ka gida gida ta sanar da su ana kitso a gidansu. Cikin ikon Allah mutane suna ta zuwa. Naira 20 30 ake biya, masu biya da yawa su ne naira 50. Kuma duk irin wanda kake so tana yi. Lokacin komawar su Ahmad makaranta yayi, aka saya musu sabbin littattafai da fensira, suna ta jin daɗi. Sati 2 cir aka duba kafar baba, alhamdulillah ta yi kyau sosai, amma ƙashin bai gama komawa ba. Kallon baba yayi yace baba miƙe tsaye, tsuru-tsuru baba yayi cike da fargaba. Kada ka razana ko ka tsorata, miƙe da izinin Ubangiji. A hankali baba ya rantse idanunsa ya dafa bango sai gashi a tsaye. Hamdala mutumin yayi ya dubi inna yace shawarar da zan bayar shine daga yanzu ya rinka tashi tsaye da kansa har sai yayi mintuna 5 zuwa 10 sannan ya zauna ya huta, ya sake tashi, haka zai yi ni yana yi. Idan an kwana 2 yana yin hakan sai a gwada tafiya da sanduna guda 2 shi ma na sati 1. Sai ya koma yi da sanda ɗaya shi ma na sati 1. Daga nan sai ya ajiye sandar ya riƙa tafiyar nan haka nan har Allah ya sa ya soma tafiyarsa lafiya kalau da kansa. Murna wani Ramatu ba magana, Allah ya nuna musu baba ya fara samun sauƙin wannan larura. Tana addu'ar Allah ya sa iyakacin wahalar kenan. Allah kuma ya sa ta samu damar ci gaba da karatunta. Rayuwa ta yi wa Isuhu zafi matuƙa. Ta kai yanzu idan an yi albashi naira 5 baya tsira da ita. Saboda tarin bashi da Maimuna ke tasa shi a gaba yana ciyo mata na lalurar kanta, ko da za a yi albashi duk ya biya mutane bashin su har wasu ma ba su samu ba. Yayi Samira dai yar kallo ta koma a gidan. Tun lokacin da ta sha duka a wurin Maimuna ta shiga hankalinta, ta rungumi yaranta da mijinta, ita ce girki kullum sau 3 a rana, yaranta ke aikin gida domin mai neman auren Bilki ya matsa yana so a sa lokaci, amma Anti Samira ta ce sai ta kai 16 sannan za a yi maganar aure. Wata rana Maimuna ta je gida duba jikin ummansu da ke fama da hawan jini, duk ta kumbura ta yi fari fat. Babu wanda ya san halin da take ciki sai ‘yar uwarta da ke garin, domin yaranta ko a jikinsu. Maimuna ma da ta je, gwaggwansu ce ta yi mata saƙo akan yadda ba su damu da mahaifiyarsu ba, shine dalilin da yasa ta yi ƙarya da ummansu, ta amshi kuɗi wurin Isuhu ta nufi gidan. Ganin halin da ummansu ke ciki bai wani ɗaga mata hankali ba, saboda ba tausayinta suke yi ba.
Haka dai ta yi ta yatsune yatsinan fuska. Gwaggonsu ta dube ta ta ce, "Dama ina son ganin ki domin in baki shawara ta rayuwa wanda zai fishe ki duniya da kiyama akan zamantakewar aurenki. Ina samun labarai marasa daɗi akan yadda kika maida mijinki bawa, baki ɗauke shi a bakin komai ba, kullum burinki ki ɗaura masa lalurar da tafi ƙarfinsa, domin kina takama da wani can maƙiyin Allah mushriki wai boka. Baki san ki kyautata wa miji saboda Allah ba, baki damu da neman yardar Ubangiji ba. Burinki kawai ki mallaki miji ta kowane hali, ki sani zaki mutu ki koma ga Ubangijinki, dukkan abin da kika aikata walau na alheri ko sharri zaki ga sakamakon abin. Rashin kyautatawar yayi yawa Maimuna, babu wani soyayya, kulawa, kisa irin tamu ta mata. Kin maida akalarki kacokan akan malaman tsubbu. Gaba ɗaya rayuwar mace ya kamata ya kasance ne cikin kissa, musamman kuma lokacin da aka ce ta yi aure tana gidan mijinta da zama. Kama daga tafiya, hira, cin abinci, dariya, murmushi da kwanciyar aure, ya kamata mace ta dinga yin su ne cikin kissa har da kisisina a gaba ɗaya na rayuwar aurenta. Wannan yake sawa duniya ta riƙa cewa mace ta mallaki mijinta, amma fa ba irin wannan mallakar taki ta saban Ubangiji ba. Kissa yake sawa da zaran miji ya kusanci wata 'ya mace ba ta yi masa irin wannan kisar ba sai ya ɗauka tamkar yana tare da namiji ne ɗan uwansa. Baki ta turo cikin ƙosawa da maganganun Gwaggo ta ce, "Ni fa ina bakin ƙoƙari na Gwaggo, amma mutumin nan baya gani. Yaushe rabon da ya neme ni a kwanciyar aure saboda Allah, kullum haka zai shigo kamar wani maraya, wai shi yana cikin damuwa. Ni ma ɗin ai haƙuri nake yi da shi. Ato, a ce watanni 3 da aure ko ɓatan wata ban yi ba, wannan wani irin abu ne Gwaggo?" Murmushi Gwaggo ta ita ce, "Biyo ni mu zauna a nan gefe wurin itace mu sha hiranmu, kin ga ummanki ta samu bacci ko?" Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.